الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 26 ga watan Rajab, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 2 ga watan 4 shekara ta 2019. Rana ce da muke karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan bima ittafaqa alaihi Shaykhan. Yau za mu yi darasi na 13 ko? To, na ɗauka yau za mu yi darasi na 11. To, yau za mu yi darasi na 13 a cikin wannan littafi mai albarka, wannan masallaci mai albarka. In ba mu manta ba, mun tsaya kan babi na 44 ko? A babi na 42. To, za mu tashi kan babi na 44. Haka ne? Yawa, babi na 44 za mu tashi ko? Shi yakan tsallake wasu babunan da suke cikin Muslim, kila ko abin da yake gani dai shi yadda ya tsara da kenan, yakan tsallake wasu babunan. Wannan babin shine babu taharimi darbil hududi wa shaqqil jiyubi wa du'a'i bi da'awal jahiliya. Babin da zai bayani akan haramcin dukan kumatu da tsaga wuyan riga da da'awa irin ta jahiliya, raki da ihu saboda an maka rashi ko wani bala'i ya auka maka, ta ihu kana raki, shine wa du'a'u bi da'awar jahiliya. To, babin da zai bayani akan haramcin waɗannan abubuwa guda uku kenan. Hadisi na 65, hadisun Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. أخرجه البخاري في كتاب الجنائز، باب ليس منا من ضرب الخدود. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: laisa minna, ba shi daga cikinmu, man darabal hududa, wanda yake dukan kumatunsa, yake marin kansa da kansa, wa shaqqal jiyuba, da wanda yake yaga wuyan rigar shi saboda wani bala'i ya samai, wada'a bi da'awal jahiliya, ko ya riƙa da'awa irin ta da'awar mutanen jahiliya, shine wayyo Allah na bani na lalace, ko wayyo Allah babban katanga ta faɗi, ko babban ɗaki ya rushe, wayyo babban madogari ya tafi. To, waɗannan rakin da faɗin wannan maganganun duka da'awa ce ta jahiliya. Su ne lokacin jahiliya in wani babba nasu ya mutu suke irin wannan kuka na ihu da raki, har ma haya ake wa macen da ta iya rera irin wannan kukan ta zo ta yi. To, yana cikin da'awa bi da'awar jahiliya.
Sannan annuduba shine mutum ya riƙa cewa wajabala, wato wayyo Allah kai can mu, babban babban dutse ya faɗi. Jabal daga jabal ne, ya riƙa wajabala, ko kuma ya riƙa dai ya riƙa faɗin wailu. Wailu shine kalma ce ta nuna azaba da hali na ƙaƙanikayi. Eh, mun bani mun lalace, yau ba wane ba wance, ita ke mana kaza, ita ke mana kaza. Wasubur, mutum ya riƙa raki yana kira abubuwa na bala'i tunda an rasa wani. Wannan gaba ɗayansu annabi ya ce mai yin su ba shi daga cikinmu. Me yasa aka kawo magana cikin Kitabul Iman cewa ba shi daga cikinmu? Ma'ana bai da imani, ya kafirta kenan? Ko a'a, ba shi akan halaye irin na manzo, ko kuma a'a, ba shi da cikakken imani ake nufi? Amma laisa minna, cewa ba shi daga cikinmu, ya fita cikin da'ira ta al'umman manzo. Malamai suka ce a'a, ana nufin ba shi daga cikin halaye, baya koyi da irin shiryawa ta manzo. Wasu malaman suka ce irin wannan wuri a bashi yadda yake nan kawai, laisa minna ya fi firgitarwa, ya fi tsoratarwa a ce annabi ya ce ba shi cikinmu, ba shi cikinmu kamar ya Allah ne masu sani. Suka ce a bashi kawai haka, ka ai mai wata fassara. Amma dai fassarar magabata, kada ka ji wannan ka ce in ka ji mutum yana an mai kuka ko wani rashi yana dukan kansa ka ce annabi ya ce laisa minna, ka fassara cewa shi ba musulmi ba ne. A yana nan musulmi, sai dai naƙisul imani, domin yana wani abu da annabi ya hana. Marin kunci da dukan kai, mata a riƙa cizgan gashi ko kuma a riƙa yaga tufafi ana zubarwa, to wannan duka ba shi daga cikin ɗabi'a ta al'umman manzo. Saboda haka wanda ya zama babban fasiki, amma ba za a ce mashi kafiri ba ne. Shi yasa aka kawo cikin Kitabul Iman. Imamul Bukhari ya kawo cikin Kitabul Jana'iz saboda yana cikin abin da aka lissafa abin da ba a so a yi bayan an rasu. Bayan ka rasa wanda ka rasa, ka riƙa wannan kamar ba ka yi haƙuri ba kenan akan musibar da ta same ka, kuma kamar kana nema ka jingina abin da wanda yake maka yake ma, kamar shine ba da Allah ka dogara ba. Duk wani da ka sani ne maka abu, Allah ne ya sa yake maka. To in ka rasa shi kuma sai Allah ya kawo ni. Amma ka ɗauka shi ne in ba shi shi kenan, to kamar kuma abin zai tafi ga kana neman ka ɗau abin da Allah yake kuma ka ce shi yake yi. Ya ga wuyan riga da ya ga su a jihu da ya ga zane duk ya shiga cikin wannan shaƙal jihu. Haka nan da'awa ta jahiliya, wancan raki da ihu da faɗin maganganu marasa kyau babu kyau. Sai dai in ba mu manta ba, har yanzu wannan ɗabi'un suna nan cikin al'umman manzo. Kwanan nan ba a yi sati ba, Alhaji Mu'awiya, Allah ji kanshi, shi ya gina masallacin Ubayy bin Ka'ab da ke can tsallaken 'yan dodo, ko Abu Huraira kai, shi ya gina ya ba majalisi, kuma sababin shi wuri ya rayu da sunna. To Allah ya mai rasuwa, mun je sai aka ce sai 11 za a yi sallah, saboda babu shi sai an jira ta zo, kuma daga can Azare. Har 11 ba ta zo ba, ana ta jira har kusan da rabi. Tana zuwa irin wannan abin nan ɗin suka iso, sai aka fara raki. Ai da wahala a ce irin wannan uwa ta zo da mata a ce gagawa ba su irin wannan kukan ba a yau. Sai ilimi ya ratsa su, kuma tsofaffi na da suna da wannan ilimin ne? To kaga shi yasa annabi ya ce gawa da ta rasu maza maza a gaggawa kai ta kabarinta. A ce za a jira wani sai ƙarfe 10, sai 11, sai wani ƙarfe, wannan duka bida'a ce. Malam Albani ya faɗi wannan cikin Kitabul Jana'iz. Da mutum ya rasu a gaggauta a je a kai shi kabarinsa. Yau wani za a ce ya zo ya gaggawar da sadda take da rai kan ta rasu da yanzu da aka zara ran, me za ka iya yi? Abin da yake buƙata addu'a, ya rasu shi kenan, duk inda kake kai mashi addu'a za ta sami shi addu'a. Amma a ce sai wani ya zo kuma a zo a yi ta mata su ta ihu, kowa in ya zo a buɗe mai fuska da ya gani ba zai iya haƙuri ba sai kuka. Da kuka ne na hawaye haka annabi ko da ɗan shi ya rasu aka zo aka buɗe mai ya gan shi, sai hawaye suka riƙa kwararowa a idon shi. Aka ce ya rasu ka hana kuka kuma kai kana, ya ce ai wannan rahama ce, wannan ba kuka ba ne hawaye su riƙa kwararowa. Wanda na hana shi ne na raki da ihu.
To har yanzu al'ummarmu ana fama da wannan, ba a daina shi ba, yin mamaci kuka kuma da'awa ce ta jahiliya. Shi yasa sai mai babi cikin Bukhari, babun laisa minna man darabal hududa, ba shi cikinmu duk wanda yake dukan fuskarsa saboda wani bala'i. Sai hadisin mu na 66, hadisu Abi Musa radiyallahu anhu qala waja Abu Musa waja'an shadidan fa ghushiya alaihi wa ra'suhu fi hijri. Nan wurin ku gyara, irin na hajari aka ce, ko ba hajari ne? To hajari ai dutse kenan, hijiri kuma ƙirji kenan. Wani abu ne? Eh? To, wato ya ce fa gushiya alaihi wa ra'suhu fi hijri imra'atin min ahlihi falam yastadi an yarudda alaiha shay'an falamma afaqa qala ana bari'un mimman bari'a minhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari'a min as-saliqati wal haliqati wash-shaqqati. To, wannan hadisin Abu Musa al-Ash'ari ne, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce, waja'a Abu Musa waja'an shadidan. Abu Musa ya yi rauni, rauni mai tsanani, babban rauni. Fa gushiya alaihi, har raunin ya sa aka, wato raunin ya zama sababinsa an sumar da shi. Ka san jini ya zuba a jiki da yawa, sai wannan wanda jini ya zuba jikin sai ya faɗi. Dan jini ko? To jini da ya rauni, jini ya ta kwarara har ya zama ya sabbaba mai suma, ya faɗi suma. A wannan lokacin wa ra'suhu fi hijri imra'ati min ahli, sai ya zama kansa yana rungume a ƙirjin wata daga cikin matansa, ahalinsa kenan. Kenan ya suma bai san inda kan shi yake ba, ta kama shi ta rungume a matsayinta na matarsa da tausayi, saboda wancan jini da ya zuba, an mai rauni, ya yi rauni, rauni babba. Kuna fahimta? Ya suma, ka san suma alama ce ta me? Ta mutuwa, tunda kamar ya sume kamar ba rai kenan. To wannan abu da ahalinsa suka gani shine ya ce falam yastadi an yarudda alaiha shay'an. Da ya farka, a wacce ruwaya can da na duba nan wurin a wata ta kalma da kamar babu ita ko? Eh, wato fasahat imra'atu min ahlihi kenan ko? Sannan nan wurin akwai wata kalma fi riwayatin il ko? Nama kenan. Daidai nan ɗin nan fi hijir imra'ati min ahlihi shine a wata ruwa sai aka ce nama falam yastadi. To amma nan bai kawo ba ruwa da ke gaban ku. To sai ga kamar magana bata cika ba. Kawai sai aka ce falam yastadi an yarudda alaiha shay'an. A lokacin ya yi bacci ko ka ce ya suma bai san inda kan shi yake ba. Ita kuma tana ta irin wannan kuka da ba a so, wayyo Allah, mun bani mun lalace, mijinmu ya tafi, kaza kaza irin wannan. To ya suma ko ya bacci ba zai iya hana ta abin da take ba, shine falam yasa dai an yarudda alaiha shay'an. Bai da ikon ya hana ta abin da take, wanda ya suma zai iya? Ko ya farfado jiki ya yi rauni, bai iya hana ta abin da take faɗi ba. To shine ko kuma bai san inda kan shi yake ba, falamma afaqa qala, yayin da ya farka ko daga baccin a wata ruwayar ko kuma daga suman da ya yi, ƙala sai ya ce ana bari'un mimman bari'a minhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni na barranta daga duk wanda manzo ya barranta daga gare shi. Ba ci annabi ya ce laisa minna ba? To shi ma tunda aka yi sai ce to ni fa ba ruwana, kukan nan da kuke ba fa da yawuna ba, ba ni na sa ku ba, saboda haka na barranta, da nan gaba mutuwar ta gaske za ta zo ma, yanzu su ma ne na farko, da nan gaba zan mutu ku riƙa man wannan kukan, na barranta daga kukan ku, ba ruwana. Wani malamin mu Sheikh Shibil, Allah ya ji kansa, an ce ya rasu a jami'a, shi ne muka yi littafin aƙida da shi na karantar da mu, muka zo wannan babin, ba zan manta ba, yake cewa to ku ne ɗalibai da kuka zo daga yanki daban-daban na duniya, wajibi bayan darasin nan duk wanda ya san al'adar gidansu ko garinsu, in ya mutu ana yi masa kuka. A lokacin babu text message na wannan waya, babu ita, sai dai ko kai wasiƙa Ko ka je text pass da ake irin na ya sunan shi? Fax irin na abin nan. Ko wannan, ko kuma kai wasiƙa ka sako a box ta taho te kwana kaza sannan ta zo. Ya ce wajibi daga yanzu kwa rubuta wasiƙa. Ya zai ya aika ta tafi garinsu ko gidansu cewa shi bai yafe ba, bai yadda ba a yi mashi kukan kera. Kuka na raki kenan. In ko an yi, to babu ruwan shi. Saboda wannan magana, ana bari'un mimman bari aminhu rasulullah. Na barranta, ni ba ruwana, saboda me? Wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Da aka zo cewa ai na cikin in ka mutu ana iyalanka su ne maka kuka, ne maka azaba cikin kabarinka. Ba ku fahimta ba. Idan ka bari aka yi maka kuka, ka san ana kukan, ba kai wasiya ba cewa kar a yi. To idan ka mutu ana kukan, kai kuma can ana maka azaba. Kila za ka ce, to ai ga aya kuma Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai fa ba ta ɗaukar laifin wata. Kai ba kai kake kukan nan, kuma kai baka ce ai ba. To me yasa ake maka azaba? Malam ya ce saboda ka san ana yi, ba kai wasiya ba ka ai maka. Amma da kai wasiya, to ko sun yi kuka, Allah ba zai kama ka da laifi ba, za a yi maka azaba cikin kabarinka ba. Kun fahimci maganar? Amma muddin ka san gidanku ana kukan ihu da raki in an rasa, to lallai tun yanzu ka rubuta wasiya rubutacciya, ka bari ko ka sanar cewa ni in na mutu ban yadda ba a yi man kuka na raki. Duk wanda ya ko ban yafe mashi ba, kuma ni na baranta da wannan kuka. To shikenan, ko an yi ba za a yi maka azaba cikin kabarinka ba. Amma in ba kai ba aka yi, to sai an ma uquba cikin kabarinka. Kun fahimci magana? To nan Abu Musa al-Ash'ari da ya farka yake gaya ma iyalansa shi fa babu ruwan shi da wannan kuka da suke. Ya barranta da abin da manzo ya barranta da shi, ya ce ai ga abin da ya ce, inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam bari amina saliqati wal haliqati wash shaqati. Manzo sallallahu ya barranta daga salika, ita ce rafi'atu sautiha fil masibati. Mata da take ɗaga sautin ta yayin da wani abu na musiba ya same ta. Ba za ta haƙura ba, mijinta ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, za ta kuka na hawa, a'a, wayyo Allah, mun bani mun lalace, ba mai gida yanzu ya za mu, tana ihu duk ana jinta. Ita ce salika. To annabi ya ce ba shi ba ta. Wal halika, da wacce take aske kanta, ita kuma za a aske kai kamar irin yadda make ma 'yan matan iyamurai ko? To haka ita kuma za ta aske kai tas. Ka san ba siffa ne na mace ta aske kanta ba. To ita kuma don musiba ita zai yi mata aski. To ita ma annabi ya baranta da gare ta. Wa shaqa, shaqa ita ce wacce take ta shuqqu thawbaha, wacce za ta riƙa kama tufafinta tana kyakketa tana yayyagawa, wajen tuna mutane tana cikin baƙin ciki, ta rasa wanda ta rasa. To duk waɗannan uku siffofi masu yin su, annabi ya ce ya baranta da gare su. Shi yasa Abu Musa al-Ash'ari da ya ga daga su ma iyalansa sun hauraki, da ya farko ya ce to ahir, to mu ma har yau tun da ba a daina ba akwai aiki a gare mu. Lokacin na gaya muku muna jami'a, ya ce kar ka ce sai an hutu ka je gida za ka yi wannan bayanin. Yanzu yanzu tun da baka sani, shin za ka koma gidan ko za ka mutu a can? Yanzu ka ji wa'azi yau, za ka kai jibi gobe, mun sani ne? Kina yanzu za ka aiwatar, daga yanzu ka koma gida ka gaya mu iyalanka, to gaskiya ku yi haƙuri, duk da Allah ya mara rasuwa, da Allah kai ku mun kuka na raki. Shikenan, in ko kuka yi ba ruwana, na baranta da wannan kukan. Mun gane wannan babin? Sai mu tafi babin mu na 45. Shi wannan hadisin na ƙarshe shi ma Bukhari ya fitar da shi, Kitabul Jana'iz, babu ma yunha min alhalaqi inda musibati. Sai ya kawo shi babin da aka hana yin aski saboda musiba ta sami mutum ya je aske masa kai. Babu bayani ghilaz tahrimin namima, babin da zai bayani akan girman da kaushi da girman haramcin annamimanci. Ba ce tahrim ɗin kawai ba, babu bayani tahrimin namima, sai aka ce babin da zai kausasa bayani wajen haramcin annamimanci. Menene annamimanci? Annamimanci shine naqalu kalamin nasi ba'dihim ala ba'din ala wajhil ifsad. Shine annamimanci, ka ciro zance daga sashin mutane ka kai su sashin su Domin ka ɓata tsakani, ba don ka gyara ba. Shine annamimanci, ciro zance daga wurin wane a kai shi wurin wane, ko wance wurin wance, don a ɓata tsakaninsu. Wannan shine annamimanci. Hadisu Huzaifa, ta hadisu mu na 67, hadisu Huzaifa radiyallahu an. قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة قتات. أخرجه البخاري في كتاب الأدب، باب ما يكره من النميمة. Hadisin Huzaifa ne, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yadkhulul jannata qattatun. Qattatun shine namamun kenan. Ba zai shiga aljanna ba wanda yake annamimanci, shine mai ɗaukar zance na gulma ya kai can don ya ɓata tsakani. Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Kun ga magana babba ce, shi yasa sai ya kawo hadis babin cikin Kitabul Iman. An san shirka da rashin imani shi ke kai mutum wuta, ko? Imani shi ke sa a shiga aljanna. To wannan aikin sai aka ce ba shi ba zai shiga aljanna ba. Ba zai shiga ba har abada kenan ake nufi, ko ba zai shiga ba karan farko? Eh? Ko a'a, ya ake nufi? Shine shi yasa aka kawo shi Kitabul Iman, hadisan da suke sai ka je wurin malamai za a fassara maka su. In ba kai ka je kai ta ɓarna, ba zai shiga aljanna ba, ma'ana ka hana shi har abada kenan. Dan haka zahirin hadisi yana ko? A'a, ba zai shiga ba karan farko, saboda ya yi laifuffukan da sai an mashi ukuba sannan ya je aljanna. Wata rana tunda yana da imani za a cire shi a sa aljanna. Ai mun karanto wannan da kuwa baya ko? Da yawa, amma ana nuna maka laifin babba ne. Shi yasa ma sai aka kawo wani bayani na narko, ba narkon da ya wuce a ce mutum ba zai shiga aljanna ba. Ba zai shiga aljanna ba. Kaga magana babba ce, ya kamata a firgita, a tsorata. Laifin da zai hana shiga aljanna shine annamimanci. To ba ba zai shiga ba ne dindindin ba, a'a, ba zai shiga ba karan farko, kamar yadda malamai suka yi bayani. In ka koma cikin sharhi na Nawawi da yama Muslim, za ku ga ƙarin bayani. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da cikin Kitabul Adabi, domin rashin ladabi ne annamimanci ko? Babu ma yukrahu minan namima, sai ya kawo shi babin da aka karhanta, an ƙi yin annamimanci. To annamimanci, ‘yan uwa, kamar yadda shi ma wancan laifin har yanzu yana nan cikin al'umma, shine ɗaukar zance daga can a kai shi can. Yana nan ko dai tsakanin mata da mata, maƙwabta da maƙwabta, ko wurin aiki tsakanin ofis da ofis, ko kuma gida da gida, ko wurin haka dai. Shaiɗan ba zai bar mutane su zauna lafiya ba. Wanda magabata ba su ma da lokacin yin annamimancin. To yaushe ma ka zauna? Kana wannan da ka gama, wannan da ka gama, dare yayi, gari ya, kullum cikin me za su kusanci aljanna? Ina yaushe kake da lokacin ka zo ka ce wane ya ce kaza da kaza, ya gama faɗin abin da ya ka ɗauka ka je ka ce wane kaza kaza, ina lokacin yake? Ka yau a da kinan sahabbai, balle mu da lokacin yake gashi nan. Yanzu rana za ta fito, yanzu za ka ji an ce ta faɗi. Sai ka duba ga me kai. Yanzu magariban nan ta yi, an jima kaɗan za ka ji an ce gari ya waye. Lokacin an mammatse shi, an ƙuƙƙure shi. Yanzu za ka ji juma'a ta kewayo. Yanzu za ka ji an ce ma Ramadan ya kewayo. To yaushe kake da lokacin annamimanci, ɗan uwa? Ga Ƙur'ani baka karanta ba, duk harafi ɗaya lada 10. Ga hadisan manzo gabanka da yawa baka san su ba. Magabata sun karanta Bukhari, Muslim, Tirmizi, wane ne, wane ne. Kai duk baka zauna kai su ba, ka zauna kana ta gulmace gulmace da na annabi ko? Ai ba mu da lokacin annamimanci, yan uwa. Bai kamata ba, amma sai ka ga wani bin har a cikin Ahlus Sunna ana annamimanci, gulmace gulmace kenan. Ɗaukar zance dan a ɓata tsakani. Sai mu yi ƙoƙari abin da muke karanta mu riƙa aiki da shi. Sai babi na 46, babu bayani ghilaz tahrimi isbalil izari wal manni fil atiyati wa tanfiqi sila'i min sil'ati bil halafi wa bayani thalathati alladhina la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Kaga irin wannan babin shi ke nuna maka ƙaryar marubuta na yau. In ka je kai topic, sai a ce kai topic ɗin ya yi tsawo. Wai ya yi tsawo, ka dubi nan babi kawai, dubi da yi shi. Saboda su ba ruwansu, su dai a gane saƙon da suke so su isa. Amma yanzu fi'ili da feƙale da me na rubutu, Sai ka ga shi abin da ake so a isa na saƙon bai isa ba. Sai a ce maka yayi tsawo nan ɗin yayi wai yanzu mutane zai ba za a babi haka ba. Shi ko kamar hadisan gaba ɗaya kwaso yayi babin da su. Ma'ana tun daga babin ka fahimci wai me ma cikin hadisin. To yanzu fi'ili da iya yi a wurin marubuta na yanzu, in ka tafi jami'o'i da waye na yanzu, haka za ka yi ta ji wannan fi'ilin. To ka dubi nan babi aka yi, babin da zai bayani akan kausasa bayani na haramcin isbali, isbalul izar. Irzali shine asalin tufafin su Larabawa ko? Suna da rida, suna da izar. Izar shi ake ɗaura daga iya nan, irin zanen 'yan Indonesia, su hayo haka suke, amma Laraba sun daina, ya sun koma gida. Balarabe yana koma gida kwaɓe wannan jallabiya zai ɗaura izar ɗin shi. Su ko 'yan Indonesia in ka gansu har yau a hajji, za a gan shi da zanen shi tiɓi-tiɓi na yau. Ko? Yanzu kai a ganka da zane nan ka fita ka bi titi nan za ka ɗan marke. To al'ada kenan, ko? Haka al'ada take, in ba taka bace sai ka bata. Kama atamfa ce, da kayan nan kudu ya ga wasu atamfa za su sha rigarsa tsaf, kuma ya sha ado na ƙarshe yana saɓa kayan shi. Amma yanzu kai ka saka atamfa ka shigo, ai abin kallo za ka zama. Al'ada kenan. To kaga izar shine asali, amma da izari da mu wando yanzu shine sirwal abinan ko? Da riga da za mu sa irin wannan ta tafi har ƙasa, duk suna ɗaukar hukuncin wannan. Babin haramcin sakin riga ko sakin wando ko sakin su kwarjallan da suke sawa, da kuma gori ga wanda ka bashi abin da ka bashi, ka riƙa bin shirka ne mai gori. Watan fiƙi sil'ati bil halafi, da kuma ciyar da wato hajar mai haja da rantsa-rantsa na ƙarya. Wa bayanin salasati lazina la yukallimuhum Allahu yawmal qiyama, da bayanin mutanen nan uku, jinsi uku, wanda Allah ba zai musu magana ba gobe kiyama, wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su ba kallo na rahama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba, azaba mai raɗaɗi. To duk wannan babin shine za a yi mana bayani. Kaga tun a babin mun sha karatu ko? Kawai sai dai ka ji hadisi shikenan, kuma su hadisi za su kawo maka, ba wani bayani da wata kalma ta shi wato wa kenan, Bukhari ko Muslim. Ga kawai wannan babunan kansa an ce daga baya kasa cikin Muslim. Amma mu yau in kai wannan ka kawo aya ka kawo hadisi kai shiru, sai a ce wai to me kai, wani bayani kai? Sai ka kawo surutun ka tukunna. To yanzu surutun ka ne abin saurare har ya fi Ƙur'ani da aya? Ai magana ka kana faɗi zan yi aje maka kayan kana. Amma ka ce Allah ya ce, annabi ya ce fa, to wallahi yanzu abin da ake so a raba masu karatu kenan da shi, raba su da Ƙur'ani da sunna wajen kafa hujja. Idan mutum ya tafi ya ta surutu, wai shi ya iya larabci, to sai ka bar shi da larabcin shi. Mu har yau muna nan, in dai magana addini muke, muna so mu ce Allah ya ce, annabi ya ce, kuma bisa fahimtar magabata. Shikenan, dan magana ta zan faɗe ta ka ban man kayana nan. Amma in na ce maka Allah ya ce, ni na ce, kaga faɗin Allah ne da na manzo. To kaga sai ka mana hadisi na 68, hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Rajulun kana lahu fadlu ma'in bit-tariq ومنعه من ابن السبيل، ورجل بايع إمامه لا يبايعه إلا لدنيا، فإن أعطاه منها رضي، وإن لم يعطه منها سخط، ورجل أقام سلعته بعد العصر فقال: والله الذي لا إله غيره لقد أعطيت بها كذا وكذا، فصدقه رجل، ثم قرأ هذه الآية: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. أخرجه البخاري، كتاب المساقات، باب إثم من منع ابن السبيل من الماء. Na'am. Sai kawo hadisin, ya kawo wasu maganganun ciki, wasu kuma suna nan ciki, shi Muslim bai kawo su ba, saboda tashi shi manufa na tattara hadisai. Kun gane da kyau. Hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Salasatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama." Mutane uku gobe kiyama Allah ba zai kalle su ba.
Ba mutane uku ba, masu halayya iri daban-daban guda uku, suna da yawa kenan. Kun fahimta? Su ne. Sannan wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, bi ma'ana ba zai yabe su ba, ba zai kuma tsarkake su ba. Walahum azabun alim. A can da aka ce kallo ba zai kalle su, kallo na rahama ake nufi, domin akwai ranar tashin kiyama da za a haɗu ainihin har kafirai a ranar, rana ce da ba za su ji daɗi ba. To kuma akwai kallo na 'yan aljanna da Allah zai musu kallo na jin daɗi na rahama. To su waɗannan Allah ba zai musu kallo na rahama na jin daɗi ba gobe kiyama, ko ba zai tsarkake su ba, zai yabe su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Azaba, malamai sun ce an kira azaba da azaba ba don komai ba saboda tana keta fata ta tafi ta tarar da ƙashi da ɓargo, a ji zafinta, shi yasa aka kira ta azab. Yadda take keta ko kuma take hana wanda ta samu jin daɗin rayuwa. Dan mutum na cikin azaba akwai jin daɗi? To abin da take hana abu ita ce azab kenan, daga man'u ne, hana jin daɗi da hana samun kwanciyar hankali. To sai aka ce suna da azaba mai raɗaɗi. Rajulun, ga sunan mutane uku. Rajulun kana lahu fadlun ma'in biɗari, mutumin da ya kasance yana da sauran ruwa, ya sha ya rage, ya yi buƙatarsa kuma akan hanya. Wa mana'ahu min ibn sabil, amma ya hana 'yan tafarki su sha, masu wucewa san mana ruwa, a'a ba zan bayar ba. Saboda me? Haka kawai, kuma ya sha ya rage, ya hana 'yan hanya masu wucewa kenan. Wannan ne yake da na je su da na ga wani abin sha'awa, duk da yadda suke rayuwarsu mai kunci, wallahi za ka ga mutum randa da can da ake abin nan, randa zai zo ya aje a ƙofar gidan shi, ya ta zuba mata ruwa don a sha. Da wahala kai tafiya daga nan ka kai ɗan marke baka ga ƙofar gida da ya sunanta randa da marfi da kuma kofi a kai. Eh, masu kuma hali sai su sanya sallaja ita kuma wannan kuma sai ka je Saudiya. Mutum sallaja zai sa daga ciki sai fito da kan daga waje. Kana buɗewa ka sha ruwa ne mai sanyi, za ka kwankwada ka wuce. To mu nan abubuwan ne ga sunan dai. Eh, mun masibin da yawa. Da kayi bohol ka sanyo kan a riƙa ɗiba fi sabilillahi. Kwana wata ɗaya biyu sai ka ga abin ya gagara. An ɓalle shi, an ɓantare shi, yana ta kwarara. Haka dai ka rasa. Yanzu ina jin da za ka sa nan ka sa kamar dokta ya ajiye waje ruwan. Kuna ga ruwan zai zauna lafiya? Wani kawai zai zo ya zuba wani abu cikin ruwan. Kai ma in ka zo ka ji ƙyamasha. Ko ba haka ake ba ne? Famfon za ka ga an da yawa na ga wanda sun fitar da kan famfo suna da bohol a ɗiba fi duk sun rufe shi yanzu. Me yasa to? Ɗabi'unmu suna da wahala mala. Ko? A to balle ka zo ka sa wai zubawa kake. Kana zuba za zo su kwai, wani zai zo da bokiti ya kwashe shi. Wallahi kai fa zuwa ba kai dan a riƙa ɗiba a kofi ana sha. To wani sai ya faki idan mutane zo da bokiti ya kwashe ruwan. Wallahi ɗabi'unmu suna da wahala. Suna da wahalan gaske. Ka rasa yanda nan lokacin ba zan manta ba, lokacin muna Saudiya, irin abin nan ɗinan da ake sayan lemo, ka je ka jefa da ɗauka ƙwaraf ka fito ka ɗauka. Muna nan aka kawo shi wajen Daula Hotel ko Central Hotel. Bai wata biyu ba aka ɓata shi. Mutanen mu sun za je su jefa wani abu lemon ya faɗo, ba kwandala ba ce ta zamanin. Su ɗau lemon, ina jin ko 'yan ƙwarori ne suka sa shi ne, bai shekara ba suka ɗauke kayansu. Najeriya ba Saudiya ba. Wannan irin musiba muke ciki yan uwa. Musiba ce wannan. Ba wallahi abin akwai ban damuwa. Muna musulmi, ƙasar musulmi, amma ba za kai kana son ka yi yanayin da bi'a da yanayin wani ya hana ka ka iya yi. Ladan kana so ka samu. To yanzu dai gashi wanda yake mutume ne yake kan da sauran ruwa kuma yana kan hanya, masu wucewa su nemi ya san masu su hana shi, na cikin wanda Allah ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Kuna ganewa? Wa rajulun, na biyu, mutume na biyu, baya imamahu la yubayi'uhu illa lidunyan. To ku ji, shine na biyu mutumin da baya imamahu, ya ma shugabansa mubaya'a, la yubayi'uhu illa lidunyan, bai mai mubaya'a ba sai dan duniya. Fa in adahu min haradiya, in ya ɗau wani abu na duniya ya bashi sai ka ji shiru, Sai ya yadda kaji ana ta yabon wannan shugaban. Wa in lam yudihi minha saqita, in bai bashi ba daga wani abu na duniya, to ya fara raki da zagi da tsinuwa da nuna wannan shugaban bai iya ba. To kaga wannan na biyu. To yau da shi ko babu? Nawa ne suka ce da su aka tare aka tura motar ta tashi, an yi shekara 4 ba a yi da su ba, saboda haka yanzu ba za su yi gwamnatin ba. Ko ba haka aka ce ba? Suka fito suka yi ta fitina saboda me? Ba a ba su ba kenan. Su tsammanin su sun mu baya ne don a ɗauko wani abu na duniya a ba su. To ba samu ba. Da an ba su shi kenan su ne kan gaba wajen yabon wannan shugaba ɗin. Abin da ake so a nuna maka, ka zaɓi kai mubaya'a ga shugaba don Allah, ba don wai in ya sami mulki ya baka wani abu ba na duniya. Don cancanta shi a iya fahimtar ka shi ya cancanta ka zaɓe shi, in ya ci shi kenan ba abin da ya haɗa ka da abin da ke hannunsa na gwamnati. In ya kawo ya baka abin da ya dace na haƙƙin ka, falillahi alhamdu, ya baka ba, kar a ji da kai ana zagin shi. Amma yanzu haka nan gashi nan zaɓen da muke zaɓe ne gashi nan, ba tsari ne na mubaya'a irin ta wane a fito wane ya cancanta a yi mai cappa ba, amma dai an ƙaƙaba mana ta hanyar dimokuraɗiyya ko mu fita mu zaɓi wane ko wane. To a wane ko wane ɗin dole akwai mubaya'a kenan. Wannan ita ce mubaya'a yanzu, wannan ita ce. To kaga sai ka zaɓe shi dan Allah ba dan abin duniya ba. In yayi shi kenan, in bai ba shi kenan, amma ba za ka ce sai ya baka ka yabai, in ya hana ka kai fushi ba. Wannan yana cikin wannan mutanen da Allah ba zai kalle su ba, ba zai masu, ba zai ji kansu ba, ba kuma zai tsarkake su ba, zai sannan suna da azaba mai raɗi gobe kiyama. Saboda haka yan uwa masu siyasa sai mu hattara. Sai na uku, wa rajulun aqama sil'atahu ba'da al-asri. Na uku shine mutumin da ya kawo kayan kasuwancin shi bayan sallar la'asar, ya shigo kasuwa kenan, ko ya buɗe hajar shi, ko ya kawo ta bayan la'asar. Faƙala sai ce wallahi allazi la ilaha ghairu, na rantse da wanda ba abin bautawa da cancanta sai shi, laqad a'daitu biha kaza wa kaza, a'daitu an bani kaza da kaza a kanta. Fasadaqahu rajulun, ko ka zo yanzu ka baje kayan kaza ka sayar. Kun san ciniki yana da tsari biyu, akwai abin da yake cewa bai'ul musawama da bai'ul murabaha. Bai'ul musawama shine cinikin tai, ko ga littafin nan ka zo za ka saya, ina sayarwa, nawa ne? Sai in ce nawa, nawa, sai in ce nawa ka saya. Shikenan mai ta ciniki, ba ruwanka da ni da na so, naira 1,000, 2,000, har ka kai yadda nake ga dace in ce ka kuɗi. Shi ake cewa bai'ul musawama, cinikin tayi kenan. Bai'ul murabaha shine da ka zo ga littafi na, nawa ka sai littafin nan? Na ce maka dubu a 1,000 yake wurina. Kaga yanzu cinikin me za mu yi? Cinikin riba, ita ce murabaha, cinikin riba za mu yi. Yanzu na ji 1,000 yake, to yanzu me zan baka? Kaga ba zan fara cewa 1,000 ba, ko zan ce? Yanzu sai dai magana, to yanzu ka ci 100 ko ka ci 200? Kaga riba muke ciniki. To duka halal ne da na ɗazu da wannan. Ko in ƙi faɗin nawa na so, kai dai sayi kaya kawai, ko kuma in ce kaza na so mai kaban. To da na zo da kayan bayan la'asar shi kenan kawai sai na rantse da Allah wannan littafi ai an bani kaza, ma'ana an sayi. Yanzu ni yanzu an zo an taya man shi 1,500, kuma ba wanda ya taya, kore ne kawai. Kaga yanzu na ce ma haka za ka fara cewa 1,200? Ai so kake ko da ce to na mayan ma da ciniki ko kuma na ƙara ko? To kuma ƙarya nake yi, ba gaskiya ba ne, ba ma wanda ya taya, kawai kai ka zo ka rantse da Allah wanda ba abin bauta da shi da abin nan sai shi. Wannan shine ake nufi ciyar da haja da rantsa-rantsa na ƙarya. Abin da ba haka ba ka rantse ka ce haka ne, an baka ɗaitu bi haka kaza wa kaza. Wa sadaqahu rajulun, mutumin da ya zo ya gaya mai shi ne gaskata shi. Ka ga littafin nan an ba 1,500 ban sayar ba, kaga ina ganin ka sai in ce gaskiya ne, shikenan. Kaga yanzu magana gaba za kuma ba shi da daidai ne. To wannan ya ce sun makara hadhihi aya, sai manzo sallam ya karanta wannan aya ɗin, ita ce ga ta nan, innal ladhina yashtaruna bi ahdillah, waɗannan da suke sayan wato abin da suke sayarwa da alkawarin Allah, shine rantsa-rantsa kenan, Wa aymanihim, da rantsarantsan su, samanan qalilan, wani abu na duniya ɗan kaɗan don su sami kuɗi. Wannan ribar kila abin da ya kamata in sai da littafi na 1300, amma na zo na ce maka an taya shi 2000, kaga ka saya 2000, kaga nan wannan abin da na ƙara ɗin a kai samanan ne ƙalilan. Ko zan wadatu da su ne? Ba zan wadatu ba. Ko miliyan nawa ne na same su, ba za su wadata ni ba. Sunan su samanan ƙalilan. To wanda duk suke saye da sayarwa da su faɗi wani abu na Allah da za a yarda da shi, shine alkawari na Ubangiji. Ya haɗa ka da Allah, ya rantse maka da Allah da rantse-rantse don ya sami wani abu na duniya, to waɗannan suna cikin haɗari, Allah ya tsare mu. Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin wato Kitabul Musaqat, babu ismi man mana a ibn sabili min alma, babin da yake nuna bayani akan laifi da zunubin wanda ya hana ɗan tafarki ruwa. Mutum zai wuce roƙi ruwa a bashi ya sha, a hana shi, wannan babban laifi ne. Shi Imam Bukhari sai ya yi littafi na musaqat, kuma ƙarƙashi sai kawo cikin wannan babi ɗin. Waccan aya cikonta, domin a nan za mu ji kamar bata cika ba ko? Innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalilan, sai Allah ya ce ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Kun ga cika, wato shine cikamakin aya da cikin suratul Ali Imran, aya ta 77 ko? Cikon ayar innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalilan, sai Allah ya ce ulaika la khalaqa lahum fil akhirati. Ire-iren masu wannan halayya ba su da rabo gobe kiyama. Yake ta rantsuwa a kasuwancinka, wallahi kaza na so, wallahi a kaza yake, kuma ƙarya ne. Allah ya ce ba su da rabo gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Sannan wala yukallimuhumullahu, Allah ba zai musu magana ba, magana ta rahama, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, kuma ba zai kalle su ba kallo na rahama gobe kiyama, wala yuzakkihim, ba zai yabe su ba, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Ashe kaga manzo sallallahu alaihi yakan kafa hujja da Qur'anin ya faɗi magana, da ya kawo wacce magana sai kawo aya da ya karfafe ta, wato la khalaqa lahum ay la nasiba kenan, ba su da rabo ko kaɗan. Allah ya tsare mu. To duk wannan ana kawo shi cikin Kitabul Imani, yan uwa, dan a nuna maka da aka ce ba su da rabo ba rashin rabo ba ne na har abada. In dai mai laifi ya mutu da imani, bai mutu yana shirka ba, wallahi yana nan ta mashi'atillah. In Allah ya so ya gafarta mai, in ya so ya kama shi da laifin gobe kiyama, amma komai daren daɗewa sai Allah ya mai afuwa ya sa shi aljanna. Sai shirka ita kam ita ce duk wanda ya mutu yana yi shi da aljanna faufau har abada. Shi yasa malamai suke tattaro irin wannan bayanan suke kawo cikin Kitabul Iman, saboda me? A yi maka bayanin su, kar ka je ka fassara wurin kai shishigi, ka je ka fassara su ba yadda ya dace ba. Sai babin mu na 47 ko? Babu bayanin ghilaz taharimi qatlil insani nafsahu wa anna man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi fi an-nar wa annahu la yadkhulu al-jannata illa nafsu muslim, nafsun muslimatin, illa nafsin muslimatin ko? Babin da zai bayani akan kausasa bayani da zafafa haramcin kashe mutum ya kashe kanshi da kanshi. Kun gane? Babin da zai bayani akan girman laifin da haramcin kashe rai da rai da kai. Mutum ya kashe kansa da kansa, qatlul insani nafsahu. Mutum ya kashe kansa da kansa, to wannan babban laifi ne shi ma. Sannan wa anna man qatala nafsahu bi shay'in, duk wanda ya kashe kansa da wani abu, udhiba bihi fin nar, to za a riƙa mai azaba da irin wannan abin gobe kiyama. Sannan wa annahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslima, babu fa rai da za ta shiga aljanna sai rai ta musulmi, banda ran kafiri. Sai rai ta musulmi ita ce za ta shiga aljanna ko? Domin mabuɗin aljanna shine la ilaha illallah. Miftahul janna shine me? Kalimatu la ilaha illallah. Wanda da ya mutu bai da ita, ina shi na aljanna? To hadisi na 69, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala man taradda min jabalin faqatala nafsahu fa huwa fi nari jahannam yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha abada wa man tahassa summan faqatala nafsahu fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada Wa man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yaja'u biha fi batnihi fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan. Na'am. Wato hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taradda min jabalin, wanda ya hau can ƙololuwar dutse sannan ya rikirkito, shine taradda, da ya je can sama, irin duwatsun nan manya ba mu da su a nan sosai ko a Kano, domin dutsen Dala ko na Goron Dutse ai ba wani tudu gare su ba. Ba irin dutsen nan can sai ya hau sannan sai ya sulmiyo kanshi da kanshi. To duk wanda ya irin wannan, fa huwa, sai ya zama sababin hakan ya zama ya mutu, fa huwa fi nari jahannama, to gobe kiyama yana cikin wutar jahannama, ya taradda fihi khalidan mukhalladan fiha, zai ta gangarawa kamar da gangaro daga dutsen can, to haka zai ta sulmiya cikin jahannama, ya ta sulmiyawa, khalidan mukhalladan fiha abadan, yana mai dawama a cikin ta har abada. To shi ma ya mutu kafiri kenan. Kafiri ne zadda ya hau, in ya halatta kashe kai da kai, to ya mutu kafiri, zai dawama cikin wuta har abada. Kun gane? Amma da ya hau bai haramta kashe kai ba, kun gane da kyau, yana nan musulminsa, amma shaiɗan ya fisgai ya hau, kamar yanzu yadda ake ran shi ya ɓaci, shi ya waye, ya je ya sha dafi, ya ɗau bindiga ya harbe kan shi. Kuna fahimta? To ba za ka ce mashi kafiri ba, kuma ba za ka ce zai dawama ba, duk da wannan lafazin. Waccan dai aya cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, ai ma duna shirki. Ka hau ka faɗo da ko ya hau ya faɗo da sama, ai ma duna shirki ne. Sai dan ya haramta faɗowa, in ya halatta kai, ya ce kashe kai wato halal ne mutum ya kashe kanshi, to wannan ya halatta haramun, sai a ce ya zama kafiri. Amma ba haka ba, har yau dai haka za ka fassara wurin nan, shi yasa ma aka kawo maka shi a wannan babin. Kun ga ɗaya kenan. Ya ce wa man tahassa summan, wanda ya kwankwaɗi dafi, shine hassa, abin da za ka riƙa kwankwaɗa. Summan, ya kwankwaɗi wani dafi, fa qatala nafsahu, ya kashe kansa da kansa, to shi ma fa summuhu fi yadihi, gobe kiyama zai zama wannan dafi nasa yana hannunsa, fa yatahassahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan, zai riƙa kwankwaɗa shi a cikin wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha abadan, yana mai dawwama a cikinta har abada. Shi ma dai haka malamai suka fassara. In ya halatta cewa shan dafi da ke kisa haram halal ne, ya halatta ya sha ya mutu, ya mutu kafiri. In bai halatta ba, shaidan ne ya ja shi ya je ya yi, kamar yadda yanzu ake ta yi ko mutum ya je poisoning ɗin kanshi da kanshi. To in yana nan musulmi ko bai halatta ba, to ba za ka ce mai kafiri ba. Kuma za a yi mai sallah a makabarta ta musulmi, sai dai ire-iren waɗannan ba a samu mutane na ƙwarai su masu sallah, sai a sami dai haka gama garin mutane su yi masu wanka, su yi masu sallah, su kai su makabarta. Amma ba kafirai ba ne in ba halatta ba, kun gane? Wa man qatala nafsahu bi hadidatin, wanda duk ya kashe kansa da wani ƙarfe, fa hadidatuhu fi yadihi, wannan ƙarfen yana nan a hannunsa shi ma gobe kiyama. Wato ƙarfe bindiga ce irin ta yau, takobi ce, wuƙa ce, wani mashi ne, wani ƙarfe ya caka ma kansa, ko ma me dai, to zai zama a hannunsa. Ya ja'u biha fi baɗinihi, wato waja'uhu bil yadi shine wasukini ka wada'ihi fi darbihi, ya zai ci gaba da ɗora shi a inda ya ɗora shi, yana caka ma kanshi a cikin wutar jahannama. Haka zai ta yi, wato a cikinsa zai ta ɗora ma kanshi wannan makamin, fi nari jahannama, cikin wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha, yana mai dawama a cikin ta abadan, har abada. Shi ma in ya halatta wato ainihin ka ɗau ƙarfe, wani makami, ka daɓa ma kanka da kanka, ya halatta yin hakan, shi ma ya mutu kafiri. Amma in ba in zai kuma dawama a wuta. In ba haka ba, ina nan musulminsa, wani abu ne shaidan ya fisge ya je yi, to fa ba za a ce mai kafiri ba, kuma ba za ka ce zai dawama a wuta ba. An gane hadisin? Wannan Bukhari ne ya fito da shi cikin kitabu ɗibbi, can a babin wato likitanci kenan, babu shurbi summi wadda wa'ibihi wa bima yukhafu minhu. Yayi babin shan dafi da kuma irin magani da ya kamata a yi, da kuma wa bima yakhafu minhu ko yukhafu minhu, da irin abin da ake tsoro daga shi dafi ɗin in an sha. Wannan ga an nuna man lokaci.
Wataƙila sauran hadisan ba za su sami shiga ba na wannan babin, sai dai darasinmu na gaba. Abin da na karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da na yi kuskure kuma Allah ya gafarta. Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa.